Rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wa la'natullahi ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalina wal akhirin. To yanzu za mu tafi risalatul huquqi a gurguje ko? Yau za mu tashi na nawa kenan, Malam Sani? Malam Sani ya fita? To afwa, na'am. Da tara ko? Tab, tafiya tafiya ta yi tafiya. Ranar Alhamis kenan kila za mu yi khatamar risalatul huquqi kenan kila. Ko tunda akwai katama, amma katama tana ga gajeriya ce, ba ta yi ba mana katama irin ta abin da ya shafi hamsuna ba ko? To shikenan, yanzu kila Alhamis da rai zai zama an karasa ta kenan ko? To shikenan, ya ce mana abin nan haƙƙun tasu wala arba'un, haƙƙi na 49, shi kuma yana magana akan haƙƙo ahalin millatika amatan, haƙƙin ma'abuta addininka amatan gaba ɗaya, Tijjanawa, Ƙadirawa, 'yan salafiya, 'yan izala, wahabiyawa, 'yan uwan 'yan ƙur'aniyun, 'yan ma'abuta millatika, me haƙƙinsa a kanka ka co kaf ɗinsu? Menene haƙƙinsu a kanka? Sannan in ka dawo da ita kai kaɗai matsayinka na almajirin Malam Zakzaky, me haƙƙin almajiran Malam Zakzaky a kanka? Nan ma zai ɗauki wannan a gani ko? Ma'abuta millata Ibrahim ko aka ce mana migo, wattabi'u millata Ibrahim hanifa, ku bi tafarkin Annabi Ibrahim baɗoɗar, ita ce hanifa, miƙaƙƙiya. An lura? To shine ma abuta addinin ka, menene haƙƙin? Sai ce to shikenan, abin da haƙƙin ahalin millatika amatan gaba ɗaya, ba wai iya ɓangaren gaba. To shikenan, amatan gaba ɗaya. Yace fa idmarus salam, ƙudurce abin nan, me ake cewa, aminci, ƙudurce aminci a ranka. Ma'ana a ranka ka ƙudurci ba za ka cutar da kowa ba. Fatan alheri shine idmarus salama, fatan alheri ga kowa, kowa ka cukab ɗin nan. Salama kuma, salaman nan hatta a lahira, kowa kai masa fatan in an je lahira a tsira, duk mu gudu tare mu tsira tare, shine idmarus salama. Wa nasharu janahur rahama, da kuma yada fuka-fukai na rahama a wajen su duk ahal milla. Ba iya zaka girmama wanda kake ɓangaren, kan misali kana mabiyin mazhabin Ahlul Bait ko in ka haɗu da mabiyin mazhabin Wahabiyawa ko, to ko da ke ita Wahabiya ai ba mazhaba bace ma ko, sai dai mu ce kana mazhabin Ahlul Baiti. To duk wani ɓangare ma dai na musulmi in ka haɗu da shi, ko da mutum ba izale ne, yanda ka girmama kai tawadu ga dan uwanka mabiyin mazhabin Ahlul Bait, haka zaka yi tawadu da wanda ba haka yake ba, ko da kuma shi yana zagin ka, ko da an ka zo ka ce salamu alaikum, ka ji to duk kai masa haka, kai masa fara'a ya daure yana cin magani, kana aka magalla, kana duka, ka san haka ake mana ko? To kai, to wannan kai haƙƙinka ne kake saukiya, to ba da raba, kai haƙƙinka kake saukiya, kuma dole ne a yi wannan in dai kana tare da Annabi da iyalan Annabi, haka ake so ka zama. Udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. To shine nashru janahur rahma. Ba an ce da iyayen ba wa khafid lahum ma janaha dhilli ko minar rahma. To wannan shi ma ka kowane mutum ka zama mai kaskantar da kai, mai sallamawa a gare shi. In ya haɗu da kai, in ma an gaya masa wata magana akan ka, kai kaza ne ko menene, a ya ga shi kansa zuciyarsa ta ce ƙarya ne, wannan ba haka yake ba. An lura? Warrif bimasihim, sannan kuma ka zama mai rifika, daga kafa, bimasihim, ga wanda ya cutata ma daga cikin su, sai ya zama ka masa rifika, ka daga kafa. Wata allufihim, sannan kuma allura ana bin karatun nan, wata allufihim, sannan kuma da sabo da su. An ce sabo da maza jari ko ta kowane janibi ya zama abokin al'amarin ka. Shi yasa mu kaga aka hana mu mai masallacin mu ko kowane masallaci namu ne, inda lokacin sallah inda ta faɗi sha ne, saboda me? Umarni ne haka aka ba mu, kuma addini ne mu'amala da su. Akwai ma abin da ya zo na daga ruwayan magabata mabiya mazaban Ahlul cewa in kai sallah bayan wanda kuke da saɓanin abin da ya shafi fahimta dan wahada, to sallah ka tafi kai sallah a cikin yan uwanka ma wanda kuke da komai iri ɗaya. An lura? An gane abin da nake nufi? Ka je ka samu masallacin yan ƙungiya, kai sallah tare da su lami lafiya da nutsuwa da kyautata musu zaton cewa ibada suke iya tunaninsu, ibadan Allah suke iya fahimta saka, sai gane da sun gane abin da ya gane su ma da kila ma su fi ka ƙoƙari.
To ka kyautata musu wannan zaton. To aka ce sallar ka tafi abin da ya shafi lada, sai dai idan suna da sharaɗi cewa in kai ba ɗan kaza ba ne, in kai mun sallah a nan Allah ya isa. To nan kuma in ka je gasabu ne. An lura ka san akwai masallacin da yake dole sai yan wannan ƙungiyar, in ka je kai za a kamo ka. Wata nan Malam Garba ya taɓa zuwa ya alwala zai shiga, amma sunansa ai sai masa kara, amma yana alwala je zai shiga masallacin nan wani ya bi shi a guje, ya kamo, wala ba za ka shiga masallacin ba sai ka zo ka yi alwala. Shi ai na yi ga alama ana a gaban ka, waya ban lama ya ce alamo idan inda wannan lama jirgi. To kaga wannan kenan. To akwai masallacin da doka ne, in dai iya na yan wata ƙungiya ne da ma aka ware, in ba su ba ba a yadda kowa ya sallah ba ko ruwansu ko. To nan mazhabin Ahlul an hana mana amfani da kayan gasabu, to nan ne kawai aka hana mu. Amma in dai an yi masallaci, wannan masallaci na Allah ne, to kai kuma bawan Allah ne, kuma bayan Allah ne a ciki suke sallah, shiga ayi sallah tare. To shi ma shine ta'allufi, ka gani ko, wastislahihim, da kuma gyara a tsakankanin su, islahi tsakankanin mutane, kai ka gyara kanka, ba sai dai ce mana mutum babban taimakon da mutum zai mana ya gyara masa, ya gyara mana kansa. An lura? To ka gyaru a cikin ita al'umma, kuma ka rinka kawo masa gyara. In ka ga abin da ba daidai ba za a yi, ka ba da shawara cewa wannan bai dace ba kuwa, ya kamata a ce kaza ya kamata a yi islahi. Magana duk wannan in ka ta dace da hankali da a ilmance. An lura? Ba kuma lalle sai ka dogara da ruwayan ka ta gidan Ahal Baiti ba. Oh, duka mu a littattafan mu, a aiko wannan kaza ne, malama ne ya ce kaza, ko Imamu ne a malaman mazhabobi, duka kawo wannan abin. Haka ake so me ya zama mun kasance. To shine kamar mai islahi a cikin su, ka gani ko, ahalin millati ka ginu wa shikira muhsinihim, sannan ka gode wa mai kyautata daga cikin su ila nafsihi, akan kansa, mai kyautatawa kansa da kansa ka gode masa, ka gani. Wa shukira ko wa shukuri, abin nan abin da to shi kenan shukira ne ya sa mana. Amma wa shukuru muhsinihim, da gode wa mai kyautatawa a cikin su ila nafsi, akan kansa, wa ilaika, da kuma kai. Menene ihsani? Anta Abdullah ka annaka tarahu, ko fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kaga ihsani aka ce. To mai ihsani duk wanda ya zaɓi bin Allah a cikin su, ma'ana yanzu kaman wannan mabin mazhabin Ahlul Bait ne, amma ka san shi bai da kirki. Wancan ba wahabi ne, amma ka san shi mai ɗabi'un kirki ne. Saboda ba wahabi ne sai ka ce na banza ne. Wannan lalataccen, saboda kaga shi mabin mazhabin Ahlul Bait ne a baki a faɗi, shi kuma sai ka ce shi ne na ƙwarai, shi ne mumini. To ba haka ba ne. A wajen ayyimma wancan ɗan izala mai ɗabi'un ƙwarai shi ne mumini, shi ne na kirki. Wannan ɗan shi'a mai miyagun ɗabi'u shi ne mara kirki. Kuma dole wannan shine adalci. An lura? To haka shine zubin da ake so ya zama mun ɗauka. Kawai ma'auninka da mutum Allah, in yayi wa Allah to ka jinjina masa, in yayi ba daidai ba shine ma za ka ga kamar mu a cikin lokacin tawayiya, ko bayan sun yi tawayiya ba akwai wani mutum da suka haɗa masa tarko ba, ko ya je ya faɗa, har ake cewa in ma da Iblis kai ma ka bashi goyon baya, bayan sai ba sa nan abin ya faru. Da suka dawo sai aka ba da labari, sai ce to a sake hukuncin da aka yi. Da halin mai zama ta buga ta ba wancan ɗin kariya cewa shari ne. Da sai da ya bibiyi abin aka gane, sai ce a ma da sharrin shaidan, to kai ma ka ba shaidan goyon ba. Saboda haka a gyara rubutun da aka yi armi zan cewa yawwa, eh, a wai ba ma san mu faɗi ko ina ne. An lura? To shi ne sai ya zama tana cewa su sai suka canza abin da ya fita a ciki ne ke so natijar da aka samu. Sai suka ji wow, lalle wannan Zakzaky ya cika dan shi'a, bai daga kowa kafa in ka saba Allah a ciki kowa yi. Saboda a lokacin suna ganin sa babban malami ne, kuma ana tsoron sa, har jahiliya tana tsoron bakin sa a lokacin. In yana wa'azi ana ganin kamar ma an rasa shi a yankin da yake to harka ta rushe, amma yana can kabota ya ce to a gefe da shi. Ko bakarai suka ce lalle ya cika dan shi'a. To adalci kenan, ka gani ko ana ganin wahabiya ne ko yan tawayya ne suka yi masa tarko, to in ma tarko ne kai ma ka ba da gudunmawa wajen kama. Saboda haka ba to su wannan shine abin da ake kira da adalci. Saboda haka su kuwa a junansu za a iya kama liman a ɗakin wani yau da daddare a ihu, inda ya so zai ji haba da Allah sai kusan ai mana dariya, sai su sakar da an kira a salatu ya zo ya musu limanci, saboda wani bai gani ba iya su ne. To mu ba a mana haka, mu a maza mu albaiti ba a haka. Fasiki baya limanci, tana bayyana za a ce to koma gefe kuma da ya aka yi wannan muka ga bai kaza bai kaza, wannan kuma Ka san shi unnai sun masa yawa. An rufin asirin ne. A yi masa rufin asiri irin wancan da ya shafi wancan. Amma a rufa masa asiri an san abin da ya ci gaba da tafi da al'amarin Ahlul Bait a kazami bai wannan. A nan gidan kazami baya aiki. An lura? Saboda haka ya tashi daga aiki diwon ta sai suka ce malam Zakzaky lalle ya ce ga dan shi a ko? To haka yake insha Allah. To shikenan. Sai ke cewa ka gode wa muhsini, yawa ita ta ja maka wannan ila nafsi akan kansa. In mutum ya taimaki kansa ka yaba masa. Kaga inda ya taimaki kansa bai faɗa abin nan bai ce ka man kai ƙoƙari malama ne. Wannan ai ba mutum duka ne za su cinye wannan jarabawa ba ko? Ka ai duk wanda bai masa irin wannan jarabawa taka ba ai da sauransa a musulunci. An lura? A ce haka sai da ya ce da shi. To kaga ai da lafiya shi ma ko inda yayi za a ce masa ya kyauta. To amma da bai kyauta ba kuma dada sai ya zama aka ce a bai daidai ba. Ka gani in ka kyauta to shine wanda ya kyautata kansa ka yaba masa ka gode masa. Fa inna ihsanihi ila nafsihi, kuma kyautatawar kansa yawa. Yanzu wancan da bai fada tarkon na yan tawayya ba ai kansa ya taimaka. Yanzu da ya cutar ba sun yi ba ne sun ɗauka in yayi yawa harka? Ana gama sai ga ashe ba shi ba harka suka yi ba wani mutum ne mai suna wani kaza. Ko? Da sun yi kara ma da sunan ai da bai kamata shi wannan sunan suka zaba ya zama suna irin wanda ba sa so ko? Shi masa irin wannan gido ga bai suka samu wani suna a wajen su babba ya suka gido ga sai ta faɗa tsindin ya ce ayya an samu matsala. To wa yake cewa ihsanin nasa akan kansa ne in yayi kansa yawa cutarwan ma haka mun gani kuma wa yau kai na ma zai kamar ce ihsanihi ilaika aka yake yawa ihsanin sa fa inna ihsanihi ila nafsihi domin kyautatawarsa a kansa ihsanihi ilaika kai ya kyautatawa. An lura inda wancan ruwa ta sha bai fada ba ai din mun tsira. To yanzu da ya can kaɓota in aka rufa masa asiri duk suwa ya za a rinƙa mana kallo? Ai ba ma a san wannan ma ko shi ma dama haka yake ba a san ba. Je wani yake gaya mana ya ga bidiyo ba ana nuna na sai wa yarinya ta kwanta jikin sai ana cewa ka gani irinsa kaza kaza. Ƙarshe suka kawo aƙibar da suke so gaya shine gashi ne yanzu ya yi abin da dole ma a yi masa wulaƙanci. Suna so su wanke jahiliya daga abin da ya faru a kansa sai da ka a tausaya. Ka gani? To kaga wannan kenan. To in naka yayi ba daidai ba to kaman kai ne kai ka ci kawai nan ba daidai ba ne ba. Idan ya kyautata kaman kai ne kai ka gode masa. An lura yanda zaka ji rashin daɗin wannan ka je in kai ne aka ce wani abu ya faru da kai ba za ka ji daɗi ba, za ka yi kanka kuma adalci cewa bai kamata a ce ka ci gaba da kaza ba, ba kawai ka yabo baki ka to kuma yanzu kai ne liman jaga jaga haka ha ina. To shine to ihsanin sa akan sa ihsani ne zuwa gare ka. Idza kaffa anka azahu, an lura idan ya kame cutarwarsa a gare ka, wa kafaka mu'natahu kuma ya kame mu'na tasa a kanka. An lura nan akwai batun kame cutarsa a gabaninka. An lura yanzu mun ajiye wancan ɗayan na mai ihsani a gode masa. To wannan ga sabon magana mu ɗauki wannan ba haliya bai zama na ibtida'i. Idza kaffa anka azahu, haka nan idan mutum ya kame cutarwarsa ma'ana bai cutar da kai ba an ce mana idmaris salama ba ka ƙudurce kawai me ma muka ce a baya salama aminci ga kowa. To in ya ƙudurce shi ma tsakanin kai da shi aminci ne to nan ma ana buƙatar ka yaba ka jinjina masa. A lura sannan kuma wa kaffa mu'natahu awala wa kafaka mu'natahu sannan ya wadatar maka ɗawainiyarsa. Misali yanzu idan aka ce wani ya je ya can kaɓo ta kamar wannan da sai bai masa hukuncin ba ai ina jin ƙila iya kai shi kurkuku mai matar ko kaga ai sai yana hukunci suke koma gefe aka watsar da magana da ta tabbata sai za su kai wane kaza na guri kaza ƙara a je shari'a. An lura yanzu zuwa ya za su ɗau lauya in mun je za a goya ma baya a harkance ba harka ba. To kaga ma'unarsa ta hau kanmu. In an kulle shi waye zai kula da iyalinsa, waye zai kaza, waye zai kaza. To amma da bai wannan ba fa ya zauna lafiya ciki lafiya baka lafiya kaga mu'unarsa bata shafe mu ba. Kuma da aka yi masa wancan hukuncin sai ya zamo Allah ya sa su ma azzaliman sai addin da su ne suka tsara sai ya zama duk tsarin nasu ya ruguje. To wa wahu bisa anka nafsahu kuma ya tsare kansa ga barinka har wala yau. An lura sannan me fa ammahum jami'an bi da'awatika Sannan bayan duk wannan da ya ma wannan abun fasalin daban-daban nasa, sannan gaba ɗayan al'umma nan ya ce fa'imma ko wasali ƙasa yawa an baki ana. To amma fa'ammahum jami'an bi da'awatika, sai dai kuskuren alƙalami, ka game su gaba ɗaya da addu'arka, kowa ka sa cikin addu'a. An ka buɗe baki ka ce Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, ka gani? Ba za ka ce Allahumma ghafir li ahli hadhihi al harka, ka gani ko? Yawwa, ka ware iyaku zan dan wani Allahumma ghafir lil muslimin, an ce wal ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna. Yawwa, to saboda haka kai ma ka daga hannu sai ka game kowa da addu'a ka ta alheri, ka gani ko? Wansurhum jami'an bi nusratika, sannan gaba ɗayan su in abin a taimaka gudunmawa ya taso, ka ba da gudunmawa zuwa gare su. Karka ce yanzu wani ɗan kaza ne kaza ya same shi, Allah ya ƙara. Ba a so nusra taka ka ba da ita ga kowa, ka gani ko? Kuma mun gani lokacin da aka yi Boko Haram, sai ne bara ba su nusra cewa an zalunce su. Kuma idan sharri ne, gwamnatin ƙasar ta fi su zama sharri, ita ta mai da su ma yanda suke, haka kuma yake. To haka ake so ka taimaki wanda aka zalunta. Kuma ai hadisi ne na manzo cewa wansur akhaka zaliman kana aw mazluma, ka taimaki dan uwanka azzalimi ne ko kuma shi aka zalunta. Yan Boko Haram yan uwanmu ne yan Najeriya, su aka zalunta, sai da ce an zalunce su, ya taimake su. Mahukuntan Najeriya yan uwanmu ne yan Najeriya, sun yi zalunci, sai da ce abin da kuke zalunci ne, daidai da daidai, 50-50. To haka ake zo, wansur akaka zaliman kana aw mazlum, ka taimaki dan uwanka, dan uwan naka a ƙasa ne ko a jinsi ne ko a addini ne, shi aka zalunta ko shi ya zalunci, to ya taimakon yake? Ka naɗa hannu? A'a, ka gaya masa ga yanda. To shine islahihim din da abin nan da zaka yi a tsakanin to shi kenan. Sai yake cewa wa anzilhum kuma jami'an minka manazilahum, wa anzilahum manazilahum minka, wa anzilahum jami'an, dukkanin su ka saukar da su manazilahum a matsayin su minka a gunka. An lura na mana tsallake ko? Wa anzalahum jami'an manazilahum, dukkanin kowanne daga ciki ka ajiye shi a matsayinsa, minka matsayin nasa a wajenka. An lura me ya za mu gane wannan magana? Sai ya ce kabiruhum bi manzilatil walidi, babban su ka rinka masa kallon babanka, wanda ya girme ka ka kallace shi a baba. Muna jin wannan abin jama'a, mu ne Yahuda suka turo mana wani abu cikin harka kan raina na gaba. To ga abin da Imam Zainul abin da yake so, na gaba da kai ka ɗauke shi a matsayin baba, mai level ɗin baba. In level ɗin yaya ne, ka ɗauke shi a matsayin yayanka. Haka ake so ka ci kwaf ɗin fa al'umma gaba ɗaya. Wa sagiruhum bi manzilatil waladi, ƙaramin su kuma ka ɗauke shi ɗanka, da ɗanka da shi duk ɗaya. Idan za ka bar ɗanka ya faɗa wani hali na muni ko mara kyau, to za ka bar wannan ɗan na ƙaramin da ka gan shi, ko da baka san babansa, baka san daga ina yake ba, amma gudunmawar da za ka bai ɗanka ya zama za ka ba shi. Haka nan Imamu Zainul Abidina yake so mu zama. Allah mai da mu alfarma annabi da iyalansa. Wa awsatuhum kuma bi manzilatil akh, to shikenan ma ashe ma ya kawo kabiruhum bi manzilatil walidi, sagiruhum bi manzilatil waladi, wa awsatuhum tsaka tsakin su kuma bi manzilatil akh, a matsayin dan uwanka, brotherka. Ka gani, akhul kabir aw sagir, ka san za ga daidai kuke da mutum, amma ko ka girme shi da shekara ɗaya ne ko kuma ya girme ka da shekara ɗaya. Wanda ya bi ka da shekara ɗaya sunansa wa? Yaya. Wanda ka ɗara da shekara ɗaya sunansa wa? Ƙane. Yawwa, duk haka ake so ka mai da abin da ya shafi al'umma. Sai ya ce faman ataka ta'ahattahu bi lutufin wa rahmatin, kuma duk wanda kuka haɗu da shi ka tabbatar da ka gamsar da shi ta hanyar lutufi da rahama da jin kai, kai masa alƙawarin kai da shi alheri ne. Jama'a za mu tafi, Allah ba mu alheri, amma ina muku fatan alheri. Salamu alaikum. Dan da shi ne ma aka ga mana sallama ai tun daga farko da ya ce mana ɗin nan idmar salama. To kaga ita ta kunshe karatun gaba ɗaya. To in ka haɗu da mutum ka gamsar da shi cewa ka tabbatar da cewa ya nutsu da kai, ya nutsu da kai cewa wannan ba zai taɓa cutar da shi ba, kowaye kuma mutumin nan ba fa sai iya dan uwanka kamar mu yanzu a ce yan harka ne zai zama a hatta jahiliya kuma alhamdulillah, hatta jahiliya ta gamsu da yan uwa ba sa zalunci, ta gamsu da yan uwa ba sa ƙarya, ta gamsu da yan uwa ba sa ta'addanci. Kawai dai suna yi ne saboda iyayen gidansu na waje sun ba su kwangila su yi, amma su kansu sun gamsu da sun ga an bambaro ta ce anya wannan kuwa Almajirin malam Zaki ne? Yawwa. Kuma ba su isa ce ai ka san su ma yanzu yanayi ya sa duk sun canza, ce ƙarya ne. Ku ne kuka zuba mutanen ku ciki, ba ma canza almajiran malam Zakzaki, muna nan. A gani ba kisa suke ba, suna kona mutane. To me ya canza muka daina cewa labbaika malam Zakzaki, sai kuma aikin me ya canza? In kaga aika aika to daga gare su ne, aikowa suka yi. Da kaga aika aika ba almajiran kwanan masu zai dafa zagi, in ka gani ya ce a daina, yan uwa su daina biyo masu zagi, ka arama zagi da zagi, dan da mun ga zagi mun san wannan ba tare da mu yake ba. An lura? To ya za mu gane ba tare da mu yake ba? Eh, in dan waje ne yayi zagi, ai ka ba mu dan ba mu da matsala. To abin mamaki wanda za mu gane ba tare da mu yake ba, ko da yana amsa sunan ko shi waye, ko yana sa a baya da rawani, da mun ji ya dura zagi ta wannan kawai dai a baya a ruwa sa yayi taƙammusi ne, amma ba tare da mu yake ba. Gashi da yawa manzo Allah motsi kai kaje ce falaisa minna man kaza kaza, falaisa minna man kaza kaza, falaisa minna, abubuwa daban-daban. To yanzu shi ma sai ya yi falaisa minna. Duk wanda yake yin zagi a abin da ya shafi social media ba tare da mu yake ba. Kuma wani ya ɗauka maganar nan da gangan ne ko? Sai an je lahira mutum zai gane. In ya rufe ido yana yi, ko da nan ganin shi baraza ne, ko kuma ya ce sai wannan mu ba mu iya irin wannan haƙurin da ko ka suna da irin wannan hikimar. Wai kai wannan haƙurin ai sai ku su sai mu dai bari mu dan zazzaga. To za ka gane, za ka zagaye kai ma wala ma zagu. Amma na ce ba fa haka ayat take ba, kada wani ya ce yawa. To shine to zai ke cewa wa awsaduhum bi manzilatil aq faman ataka ta'ahattahu bi lutfin wa rahama. Yawwa, ka gamsar da shi ne ta'ahudi, ta'ahudi alƙawari. Ya ma'ana ku yi mu'amala da zai ga to yanzu ya ga aboki. An lura? To shine, amma kada ka haɗu da mutum ya ji kawai shi, ko da ko wannan abun fa abin da ya shafi ƙazanta ne, ko da bakinka ne baka gyara, kuna kuka fara magana kana ba su labari, kana nan wajen yana kallon nan, eh wallahi kaza kaza, saboda bayanin da yake ji daga bakinka, gobe zai so ku ƙara haɗuwa. To kaga wannan ma dole sai ka gyara, yana daga cikin haƙƙin ɗan uwanka. Shi yasa zaka ka'idar tarbiyyar musulunci aka ce in mutum ya ci tafarnuwa ko albasa ko ka sa wani turare wanda yake irin dai ba daidai da kowa ba, kar ka shiga masallaci. Bila salama turare in dai ba da aka san ittifaƙan kowa na son sa ba ma a san ko turare ka sa ka shiga masallaci in dai yayi yawa, tunda ba kowa ne yake son irin turaren da ƙwaƙwalwa ce ai da ƙarfinta kala daban-daban ne. To in dai ba malaman lafiya ne suka ware wannan suka ci a sa ba, za ga akwai wani abubuwa da ake na gyaran bugiri guri kamar abin Izal da muke ban ɗaki ko na makamanci haka, zai wahala mutum ya shiga ban ɗaki kaji ya ce Izal bai masa ba. To me yasa shi aka yi aka samar da shi? Saboda an samar da shi ne daidai yadda ka zo haka zai tare ka, daidai ƙwaƙwalwa ka haka za ka ji shi. An lura? Zai wahala ire-iren wasu abubuwa da ga an samar na lafiya ana amfani da shi a cikin al'umma in a waje ne. Haka nan in cikin asibiti ne kuma in kashe ka ce warin asibiti kake ji, to daman wajen marasa lafiya ne ai. Su kuma irin wannan waizar haka take, haka ake santa a wajen su. To sai kai haƙuri, kai ne ka zo ba wajen gaba ne. Amma in a waje ne aka fesa na kowa da kowa, to za ka ji da wahala nadiran za ka samu mutumin da wannan bai masa ba, saboda yana daidai da abin da ya shafi wannan ɗin mutane. To wannan kenan. To kai masa, ka gamsar da shi cewa ya ga abokin zama, kaga ba da iya aiki ba kenan ko? To shi ya ce wasil akaka, kuma ka sadar da zumunci da dan uwanka, shine wasil akaka, ka sadar da zumunci da dan uwanka ɗin nan. Yanzu ba an gaya mana waye dan uwa ba? Bima yajibu li'akin ala akhihi, kai wa dan uwanka abin da ya wajaba dan uwa ya wa dan uwa. An lura? Kaga mani ban ɗauko ɗayan bashi ko? Kai wa dan uwanka abin da ya wajaba dan uwa ya wa dan uwa. To ina jin ko na manto ta ma a gida ne ko wacan ɗayar. Allahu akbar. To ina jin na baro ta a gida kenan. To ba mu san me Allah yake nufi da karatun yau ba kenan. Lalle in dai ba ta faɗi ne a nan ƙasa ba, ko ba mu zo da ita ba ɗaya a abin nan ɗin ka, amma kwa